Sai bango ya tsage ne sannan ƙadangare zai. Idan mace bata bada ba, shi yasa tsari da Allah yake magana, azzaniyatu wazzani, ai da mace ya fara. Idan mace bata bada ƙofa na lalata ita ba, zai taɓa yiwuwa ga namiji lalata da ita ba. Da ku ne kuke buɗe ƙofar da hakan take faruwa. Idan kina aiki ne ko a kaza ne ko kina ƙarshen wani ne, sai nuna miki cewa shi ba zai miki alfarma ta wani abun amfani ba har sai yayi mummunan mu'amala da ke, ki bar shi mana. Ko kin manta cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Fatawakkal ala Allah in kunta aqilan fayatika bil arzaqi min haythu la tadri. Duk wanda ya ji tsoron Allah ya bar, kika ce ni ba zan saba ma Allah ba, ke ba za ki bari a yi lalata da ke ba dan ke mata aure ce, kuma ko da ba mata aure ba ce kika yi haka, Allah ya sani, wallahi sai Allah ya kawo miki mafita. Wallahi sai Allah ya kawo miki mafita. Kuma Allah zai buɗa miki arzuta ki inda ba a tsammani. An ki ƙara miki girma, sai Allah ya buɗa miki ta wani hanya ki girmama. An ki barin ki a kaza kaza, sai Allah ka miki, saboda kin dogara ga Allah, kin ji tsoron Allah. Har a ce wata a'a wai tana zuba adashe, duk lokaci kaza ta je ta lalata da aurenta ta samu kuɗi ta zuba adashe, ko ki ciyar da yanki, ko ki yi kaza kaza kaza. Duk wanda ya ji tsoron Allah, kun ga da yawa ana samun musibofi, wata haɗaruka da yawa. Yanzu a zo a ce kina da ƴaƴa, kina da dangi, kina ƴar babban gida, ƴar kaza, ƴar kaza, ƴar kaza. Ki je yanzu ki je ɗakin wani, ko ki je hotel, ko ki je gidan wani, a ce kaddara ta riske ki, ki mutu a irin wannan yanayi da aurenki. Me makoma ƴaƴanki bayan kin mutu? Me yake so a gaya ma iyayenki irin tarbiyyar da suka baki? Duk wanda ta san cewa ta shiga a cikin wannan track, ta yi gaggawa tuba ga Allah, ta yi gaggawa tuba ga Allah. In ba haka ba, Allah zai tozarta ki, Allah zai walakanta ki, ba a gamawa lafiya. Kina yaudarar mijinki, kina yaudarar kanki, kina yaudarar Ubangiji subhanahu wataala. Kuma Allah yana sane. Kuma duk wanda ke izgilanci da irin wannan izgilanci, wallahi da wuya Allah bai kunyata shi ba, da wuya bai tozarta ba, kuma ba a gamawa lafiya, kuma abin bai albarka. Tare da fatar wannan nasiha da muka yi za ta zama abin izina, abin lura gare ku. Sannan ku lura da cewa ka ku ɗauko haƙƙin da ba na mai haƙƙi ba ku ɗora shi ga shi. Ku je ku samu ‘'ya'ya kuna kawowa a gida, ana ta samun musibobi, ‘'ya'ya ba tausayi tsakanin su da ku. Saboda menene? Saboda abin da kuka sani wanda ba na alheri ba. Tare fata Allah ya shirya da mu. Assalamu alaika ya Rasulallah.